Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ci, cike da ƙarfin hali irin nasa, Ummu ta ɗago tana kallonsa. Lips ɗinta na ƙasa ya ɗan ciza, alamar lips ɗinsa na ƙasa ya ɗan ciza, alamar tabbatar da gargaɗinsa. Ummu Kulsum ta janye idanuwanta, kawai ta maida kan yatsunta da take lankwasawa suna ƙara. Shiru, babu wanda ya sake magana, shi yana ƙoƙarin daidaita system ɗin shi, ita kuwa tana juya maganar da ke son fitowa daga bakinta. Ganin ba ta da mafita, ta ce, "Abinci fa?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kallon ta ya janye idonsa, sai kuma ya maida laptop ɗinsa saman tebul ya ajiye. "Zo nan," ya magana yana miƙa mata hannu. Kamar ba za ta matso ba, sai kuma ta muskuta kaɗan alamar son tashin, amma ta rasa abin da ya hana ta yunƙurawar. Hannunsa ya miƙa sosai ya kamo nata cikin nasa, yi mata alamar ta miƙe da ɗaya hannunsa. Ko da ta miƙe ɗin, jawo ta ya ta zauna a cinyarsa, ya sa hannu ya zare hijabin jikinta. Duk yadda ta so hana shi, sai kuma ta kasa. Ba komai ba ne ke taka mata birki ga aikata wani abun, sai nasihar iyayenta da tsoron saɓa ma Allah. Yanda ya zuba ma ƙirjinta ido ne abin ya matuƙar bata kunya. Sai dai shi ko a kwalar rigarsa, dan babu alamar wani jin kunya tare da shi. "Mrs. Aman, wai har yanzu dai? Har yanzu dai me?" Ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido, ba tare da ta san ta yaya ta samu jarumtar hakan ba. Shi ma haka ya kafe ta da nasa. "Daga yanzu haka nake son ki rinƙa min magana kai tsaye." Murmushi ta ɗanyi tana janye idanuwanta cikin nashi. Shiru suka yi su duka, shi dai ya fara ƙosawa da yawan maganar ne. A hakan ma ya san yayi ƙololuwar ƙoƙari, don so yake Ummu ta saki jiki da shi sosai. Dorewa ya kuma cewa, "Yanzu ba kya tsoron ki bani abinci na ci? Yanzu ba kya tsoron ki bani abinci na ci ki kasa ɗauka ta, Beauty?" Sai ta fahimci inda ya dosa, amma tsabar son ta manna masa shirme, sai ita ma ta yatsuna fuska da cewa, "Kamar ya?" Kafin ta rufe baki, ya manna nata da jikinsa. Sosai ya haɗe fuskar su waje ɗaya, duk yadda ta so ƙwatar kanta ta kasa. Sai da ya sumbace ta iya yadda yake so, sannan ya sake ta da faɗin, "Kamar haka." Cusa kanta ta yi cikin ƙirjinsa, lamarin Aman sai addu'a. Dole ta ajiye komai ta rungumi mijinta, don yana ba ta farin ciki sosai. Miskilancinsa ne kawai matsalar ta gaskiya, wannan kam ta san sai dai haƙuri, don bata isa canja abin da Allah ya gina ba. Hannunsa na saman kanta yana shafa gashin da ke fidda ƙamshi mai daɗi, har ga Allah yana ƙaunar wannan halitta, har ma bai san yadda zai misalta ba a fahimta. Babban fatansa Allah ya sa ita ma ta yi masa ko da rabin son da shi yake mata ne. Da kanta ta tashi daga jikinsa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Ta nufi dining inda Buhayya ta zo ta ɗaura abinci. Da kallo kawai ya ɗan bita, yana janye idanuwansa, ya ɗauki biro da takarda ya yi ɗan rubutu. Ummu da ta ga abincin ba mai nauyi ba ne, sai ta zuba masa daidai misali ta dawo falon. Lokacin har ya ɗauki system ɗinsa ya ɗaura a kan ƙafa ya fara aikinsa. Zama dai a kujerar kusa da shi da take zaune. Kasancewar hannun kujerar ya haɗu waje ɗaya, sai ta ɗaura abincin saman hannun tana faɗin, "Ga abincin." Ba tare da ya kalle ta ba ya nuna mata takardar da ya ajiye saman tebul. Ɗaukar Ummu ce tana dubawa. "Gobe in Allah ya kai mu za mu koma Lagos. Ana mini neman gaggawa a ofis." Da mamaki a fuskarta ta kalle shi, kamar za ta share, sai kuma ta tanka. "Gobe da wuri haka? Ko fa gidan Yaya Zad da Bila ban je ba. Ga Inna Harira ban mata barka da tashin baƙi ba. In dai dan ta ni ce, kawai ka je, ni daga baya sai na taho ka." Kallon da ya zuba mata ne ya hana ta ƙarasawa. Ta haɗiye saunar maganar a hankali. Shi ma sai ya fasa maganar da ke yawo a maƙoshinsa, kawai yana ɗauke kansa.
Bata sake magana ba, sai ma wayarta da ta ɗauka ta shiga danne-danne. Shi ma uffam bai sake tofawa ba, ya ci gaba da aikinsa. Kusan mintuna 3, Ummu ta ga idan ta biye masa sai bakinta ya yi wari. Duk da ita ma ba mai yawan magana ba ce, amma idan tana gaban Aman za ta iya zama aku. Wai ni kam abincin fa kawu? Wai ni kam abincin fa kawu? Ta ƙare maganar cike da tsokana don goge laifinta. Kallon ta yayi jin wai shi ne ma kawu. Hannu ya kai saman kunnenta ya ja da murɗawa. Babu shiri Ummu ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Wayyo Allah, yaya Attahir zai kashe muku ni." Bai saki kunnen ba, sai dai fuskarsa ta rage rashin walwala, alamar maganarta ta bashi nishaɗi dai. "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi akwai zafi fa." Sake maimaitawa, ya maganar ciki-ciki da sake murɗa kunnen. "A'a na tuba, I mean, a'a na tuba aminin yaya Attahir." Yanzu kam dai kasa daurewa ya sai da ya murmusa. Ummu ta riga da ta ga gadon barcinsa ai dama tuni. Daga ita sai Attahir ne suke masa yadda suke so ya ɗaga musu ƙafa. Don sun riga da sun zama wani sashi na rayuwarsa mai ƙarfin gaske bayan ahalinsa. "Hukuncinki shine bani abincin nan a baki har na ƙoshi." Azabar da Ummu Kulsum ke ji ce ta sa ta saurin amsa masa da eh za ta yi, babban burinta dai ya saki kunnen. Saki kuwa yayi, ita kuma ta hau kumbura baki da faɗin za ta rama ne. Bai ce mata uffam ba, ya kawo hannu zai sake damƙar kunnen nata, ta tare da hannu ta tare tare da ɗaukar cokali ta ɗibi abincin. Baki ya buɗe ya zuba mata, yana kashe mata ido da ƙyafta idanu. Haka dole ta yi ta bashi abincin yana ci yana aikinsa, sai da ya ji ya ishe shi ne ya ɗaga mata hannu alamar ya isa. Har ta fara murna za ta gudu, ta ga ya tsare ta da idanu ya mata alamar wai ita ma ta ci. Kai ta girgiza masa, ya harare ta yana haɗe fuska tamau. Dole dai ta ci ita ma daidai misali. Sun jima a falon yana aiki, ita kuwa tana danna waya har aka maido wuta. Lokaci-lokaci Aman kan amsa waya ko shi ya kira da kansa. Sai da Ummu Kulsum ta ji ta fara hamma, ta miƙe ta bar shi, don ita ta riga da ta saba barcin wuri. Bai hana ta ba, ta shige abinta ta yi shirin bacci, ta yi kwanciyarta da addu'ar Allah ya sa kar Aman ya ce zai zo mata. Babu jimawa kuwa barci ya kwashe ta, saboda tana buƙatar sa sosai. Wajen 12 Aman ya miƙe, ya san dai Ummu Kulsum ta jima da yin barci kam. Ilai kuwa yana shiga ya iske ta ta yi barcinta. Bai tashe ta ba, shi ma ya shirin bacci ya haye gadon. Hadari na ta jida, alamar koyaushe ruwa zai iya sakowa. Jikinsa ya sanya Ummu Kulsum yana gyara masa bargo, ko alama bai yunƙurin mata komai ba. Ya addu'a shi ma ya kwanta. Cikin barci ya ji Ummu Kulsum tana kuma lafewa a jikinsa. Alamar ɗumin jikin nasa yana mata daɗi sosai, don har an fara ruwa. Washe gari, su Ummu Kulsum suka tashi da shirin komawa Lagos. Duk yadda ta so zuwa gidan Bili da Aziza, Aman ya kafa ya tsare, don ma kar ta dame shi, sai ya miskile fuska. Dolenta ta haƙura ta yi musu sallama a waya, ranta na ƙuna. Sabuwar nasiha da ya dawo daren jiya ya yi musu, tare da jera musu kalmomin addu'a, zaman lafiya da gargaɗin Aman akan Ummu Kulsum. Ita ma Mamsi ta ɗora nata bayanin bayan ta nemi gafarar Ummu. Haka ma yaran gidan su Anisa da za su wuce gidajensu su ma, duk sai suka zo suka roƙi gafarar Ummu Kulsum akan abin da suka yi mata a baya. Jude kam dama tunda ta tare gidan yake mata wani ladabi na musamman, don a rayuwarsa yana matuƙar ganin girman Aman a gidan. San babu ruwansa ko taka haƙƙin wani da aka san babu ruwansa ko taka haƙƙin wanda aka san babu ruwansa ko taka haƙƙin wani da akan sani, sai dai idan akan kuskure. Ƙarfe 4 suka baro gidan, Momsi har da 'yan hawayenta, don ta so Aman ya bar Ummu Kulsum ta ɗan yi wata ɗaya a nan su sake sabawa. Taima Ummu gatan da ta gaze mata a baya, sai dai sam ya ƙi yarda da hakan. Ta juya shi don buɗe takiya, ya ce ai Ummu Kulsum bata kammala abin da ya shafi karatunta ba, koyaushe za a iya neman ta a makaranta. Babu yadda Momsi ta iya, haka ta bar shi da matarsa, tare da bin su da addu'ar fatan alkhairi. Sai da suka biya gidan Abba da gidan Hajiya Yaya, sai dai duk ba su jima ba suka fito. Amir ne ya kai su airport, bai taho ba kuma sai da ya ga tashin su. Tsawon lokaci babu wanda ya sake jin ɗuriyar Basiru. Iyayensa tun suna kau da kai har abin ya fara damun su, don kuwa tun zuwan da ya yi so ɗaya bayan dawowarsa bai sake waiwayar su ba. Innan tun tana jin za ta iya jurewa har ta gaza, dama lokacin da suka tafi Faransa haka ta yi ta ciwo a tsaitsaye na damuwar rashin Basirinta. Baba da kansa ya shiryo shi da wani yaron Inna Basiru.
Shi da wani yaron innar Basiru da ya zauna a wajenta, sannan yana karatu a Zaria, suka zo Katsina ko za su ji labarin Basiru. Kai tsaye gidan gwamnati suka yo, sai dai fa wane mutum in ji mutuwa, sam sun kasa samun damar koda ganin mai gadin gidan ma, balle mutanen ciki. Tun suna zarye da marmari har suka fara jigata. Minal kam duk da son da take ma Basiru a baya, zuwa yanzu sai ta ji ta gama tsanarsa, don kuwa tana da tsananin kishi. Sai da bayan an kama Basiru ne ma ta ga ɓarnar kuɗin da ya mata ba tare da ta sani ba. Wasu maƙudan kuɗaɗenta da ta ajiye a gidan za ta yi amfani da su akan wani muhimmin abu, Basiru ya yi sama da faɗi da su ashe. Hakan sai ya sake bata takaici. Ga 'yan iskan 'yan matansa ko da yaushe cikin kiransa da turo masa saƙo suke na rashin mutunci da ke neman saka zuciyarta bindiga. Har sawa ta yi mata tracking numbers ɗinsu, sai dai babu wani abin da aka samu daga gare su, da alama dai da shirin su suma. Wannan abu sai ya nemi zarar da Minal, ga su Suhailat da ta ɗauka aminanta yanzu suna kuma tunzura ta a gefe da yake ta sanar musu komai. Ta so ƙona wayar Basiru, mom nata ta karɓe a kan cewar wayarsa hujja ce babba a gare su, ko da a nan gaba wani abu ya taso, don haka ta ɓoye ta, ta hana Minal ƙonawa. Maganar auren Basiru da ke a kanta kuwa babu wanda ya bi ta kansa, ita kuma bata fasa dukkan abin da ta yi niyya ba, balle tuna akwai wani aure a kanta. A haka aka shari tsawon lokaci, Basiru na jala yana cin gabza. Tsabar zalunci irin na manyanmu, sai aka ɗauke shi aka saka cikin gangan ɓarayi waɗanda aka yanke ma hukuncin kisa. Basiru duk ya koɗe ya jeme cikin lokaci ƙanƙani, babu abin da ke tada hankalinsa da cin zuciyarsa a halin yanzu irin iyayensa da ba su san halin da yake ciki ba. Duk wanda ya san Basiru ɗan gaye ɗan ƙwalisa mai ɗaukar mata ya yadda tamkar ledar ruwa bayan ka shanye ruwan ciki ya gama maka amfani ka yar da ledar, to yanzu kam ka gan shi sam ba za ka gane shi ba. Wahala yake sha a cikin waɗanda aka saka shi, har dukansa suke yi sosai. Kuka kullum babu fashi sai Basiru ya yi shi, tun yana yi da hawaye har ya koma na zuciya da ƙwanji. To dama masu iya magana kan ce ɗan hakin da ka raina shi ne ke tsone maka idanu. Su Ummu Kulsum sun isa Lagos lafiya, inda Attahir da kansa ya zo ya tarbe su. A fakaice Attahir ke tsokanar Aman da idanu don kar Ummu Kulsum ta gani. Tun yana basar da shi har ya kai masa duka. Gocewa Attahir ya yi yana dariya da faɗin, "Kai malam, ni fa yayanka ne yanzu wallahi." Aman ya harare shi yana yin gaba, ya bar shi shi da Ummu Kulsum da ke musu dariya ƙasa-ƙasa. Wannan abota ta daɗe tana burge ta, don cike da ƙaunar juna da tsantsar amana. Cikin ɗaga murya kaɗan Attahir ya ce, "Ba dai ka yi gaba ba, to sai ka zo bikon ƙanwata gidan babban yaya, gidan babban yaya." Cak Aman da ke shirin shigewa falonsa ya tsaya. Attahir ya kalli Ummu Kulsum yana faɗin, "Ƙanwata, shiga mota mu je." Cike da son ganin yadda za a kwashe Ummu Kulsum ta yi yunƙurin komawa motar da Attahir ya ɗauko su. Ji ta kawai an ɗauke ta cak, sai ta rikice saboda tsabar al'ajabinsa da mamaki. Sam ba ta yi zaton zai yi hakan gaban Attahir ba. Dariya Attahir ya shige mota yana yi, Ajiwa nashi kenan, mai abubuwan burgewa da na mamaki har ma da takaici. Duk da Aman yana jin Ummun ba ta wasan yara ba ce wajen ɗan nauyi, hakan bai sa ya tare ta ba sai da ya shiga falonsa da komai ya canja. Kai tsaye bedroom nashi ya nufa da ita, ya dire ta akan gadon, shi ma yana kwanciya da sauke numfashi. Sarai Ummu Kulsum ta fahimta ya gaji ne, amma tsabar neman tsokala sai ca ta yi, "Ya kamata na ƙara ƙiba ko don ka bar gigin min irin wannan ɗaukan amarya a gaban yayana gaskiya." Juyowa ya kalle ta, sai ta basar tana mai da kanta gefe, dariya na tsunkulinta. Shi ma ɗauke idonsa ya daga kanta, ya tashi zaune, ta san shirinsa na nufin ba yanzu zai maida mata martani ba, sai ma ta gama mantawa da an yi sannan. Aman da kansa ya nuna ma Ummu Kulsum ɗakinta na da, don a nan aka zuba mata kayanta masu kyau fiye da na farko, amma a yanda ya nuna dai ya fi buƙatar su rayu a ɗaki ɗaya. Bata Musa masa ba, ta kwaso muhimman abubuwanta ta maido ɗakinsa. A ranar dai ta ɗaga ma Desmond ƙafa ya musu girki, sai dai a ƙasar ranta wannan karon da shirin canja komai ta zo, don kuwa matsayin matar so ta zo, ba matar shige ba. Shi kansa Aman ɗin bata ce da shi komai ba akan hakan har suka yi kwanciyar bacci, duk da a tsorace take da shi matuƙa gaya. Sai kuma abin da ta yi tunanin zai faru bai faru ba, don kuwa wasannin kawai ya ɗan yi mata suka shilla duniyar bacci.
Shi kan dai dama ba da niyyar wani abu ya tsaya iya nan ba, ya ɗau alƙawarin barinta ta warke ne sosai, dan shi dai a saninsa soyayya ta gaskiya ita ce tarayya akan samu ko rashi, tausayi da kyautata ma juna, amana da gaskiya, adalci da tsantsar farin ciki ko da ba ta hanyar kwanciya ba. Da asuba yana dawowa sallah ya yi shirin motsa jiki, ya fita kamar yadda ya saba. Ummu tana ganin ya fice ta nufi kicin ɗin inda take jin motsin Desmond. Risinawa yana gaishe ta bakinsa a washe. Ta amsa fuskarta babu yabo babu fallasa tare da ce masa ya je ya huta, za ta yi komai. Cike da tsoro ya ce, "Please ma'am, kar boss ya faɗa na barki da aiki." Karon farko da ta yi masa guntun murmushi. "No Desmond, kar ka damu, ba zai yi faɗa ba, je ka kawai." Shi dai a ɗarɗare ya fice ba don hankalinsa ya kwanta ba, dan a halin Aman sai dai ya ba ma wani labari, ba dai shi a bashi ba. Zagayewa Ummu Kulsum ta yi ta shirya breakfast.
Zagewa Ummu Kulsum ta yi ta shirya breakfast mai rai da lafiya tare da tada kunnen duk wanda ya ci shi. A ganinta lokaci yayi da za ta bi huɗubar 'yan team ɗinta na wutsiyar raƙumi. Dandanan gidan ya gauraye da ƙamshi. Desmond kansa da ya je ya karanci wannan fannin duk yawunsa ya bi ya tsinke da wannan ƙamshin. Lokacin da Aman ya shigo gidan, tun da ya shigo falon ƙamshi ya daki hancinsa. Mamaki ya kama shi, yau kuma Desmond da sabon salo ya zo ne? Da wannan tunanin ya ƙarasa bedroom ɗinsa. Tsaf ya gan shi an gyara, an saka turaren ƙamshi mai daɗi. Ya ɗan murmusa kawai yana zame kayan jikinsa. Shi duk zatonsa ko Ummu tana ɗakinta. Sam bai kawo ita ce a kicin ɗin ba. Ko da ya shiga bayi, sai ya iske ruwan wankansa a haɗe. Ji yayi wani girma da ƙimar Ummu Kulsum sun daɗu a ransa. Fara wankansa babu jimawa, Ummu ta kammala da kicin. Desmond ta bar ma ya gyara, ita kuma ta fiddo komai zuwa dining. Falon baya buƙatar wani gyara, amma duk da haka sai ta ɗan karkaɗe ƙura, abinka da lokacin damina. Ta saka turaren wuta sannan ta nufi ɗakinta. Duk sai ta ji ta a gajiye, ruwa mai ɗan ɗumi ta haɗa, ita ma ta shiga wankan. Tana shiga Aman na shigowa ɗakin, ya biyo sawunta. Ya sha mamakin jin motsinta tana wanka. Shi duk zatonsa barci take ko kuma ta yi wankan tuni ba ta da ra'ayin fitowa ne. Sanye yake cikin kakin soja, ruwan ganye, sun yi masifar yin kyau. Gaba ɗaya siffofinsa na jarumta da cikar haiba sun sake bayyana a gare shi. Ga wani kwarjinin angwancin da hasken musulunci na haska saman kamilalliyar fuskarsa. Wayarta da ke saman durowa gefen gado ya ɗauka yana dubawa. Sam babu wani password a jiki, sai kyakkyawan hotonta ita da Billy sun yi kyau tamkar tagwaye. Hatta da murmushinsu iri ɗaya ne, kowacce fararen haƙoranta sun fito masha Allah. Haka kawai ya ji sha'awar shiga ma'ajiyar hotunanta, da hotonsu na ranar Mother's Event ya fara cin karo. Sun yi masifar kyau, don suna tsaye a filin rawa ne time ɗin da su Zaid ke rera musu waƙar shaƙiyanci. Duk da shi bai yi murmushi ba, fuskarsa a sake take, ita kwa ta ɗan sunkuyar da kanta tana murmushi yayin da shi ya kafe ta da idanu. Ummu Kulsum da ta fito daga wanka ta yi yunƙurin komawa da sauri saboda ganinsa. "Gara ma ki dawo," ya faɗa cikin matuƙar sanyin murya. Kallonsa ta yi, sai ta ga sam ba ita yake kallo ba, har yanzu idonsa na kan waya da bata yi zaton tata ba ce. Tamkar za ta nutse don kunya ta dawo, ta san dai tunda ya ambata ta dawo ɗin, in har ta koma ɗin akwai matsala, dan sai ya yi mata abin da sai ta gwammace bin umarninsa ta yi. A takure ta ja stool ɗin mirror ɗin ta zauna, idanunsa masu haske da cikar gashi ya ɗago yana zuba su a bayanta da ke ta wani raɓar ruwa da ya haɗe da gogaggiyar fatarta mai ɗauke da gashi kwantattu masha Allah. Take tsigar jikin Aman ta fara tashi, babu shiri ya janye idanuwansa ya maida kan wayar, yana fusgo numfashi da ƙyar. Bai sake gigin kallonta ba har ta kammala abin da take a wajen, ta miƙe zuwa wardrobe.
Kayanta ta ɗauka za ta je bayi ta saka, ya miƙe ya cafko ta. Cikin marairaice face take roƙonsa da ido alamar ya sake ta. Yi yayi tamkar bai ma fahimci komai ba, ya sa hannunsa ya karɓe kayan tare da kwance tawul ɗin jikinta ya faɗi ƙasa. Babu shiri Ummu Kulsum ta faɗa jikinsa tana runtse ido. Bai ce komai ba, ya fara yunƙurin saka mata kayan a haka. Ita dai bata hana shi ba, sannan bata buɗe idanuwanta ba. Duk yanda ya so haka yayi da ita har aka gama. Ya kama hannuwanta zuwa gaban mirror, yana rungumo ta ta baya Da ɗora haɓarsa saman kafaɗarta yana magana cikin kunnenta a hankali. "Beauty na ta fi kowace mace kyau da iya ɗaukar gayu, wanda duk bai auri lukutar mace ba, to lallai ya dage ya ƙosar da ita, ya ƙosar da tashi a gida ta zama 'yar lukuta, don lokacin ne zai fahimci wani ɓoyayyen sirri. Ko yaya ta wajena?" Yanda ya ƙare maganar da wani salo sai ya nemi hautsina tunanin Ummu. Dama tun da ya fara maganar tsigar jikinta ke tashi, sai ma ta rasa amsar da ya dace ta bashi akan wannan magana. Ta yi ƙasa da muryarta cike da nata salon ta ce, "Ni dai babu ruwa."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.